To fa wata sabuwa yanzu-yanzun babban malamin 'yan Shi'a Sheikh Yakubu Yahaya Katsina ya tona asirin shugabannin Najeriya, inda ya ce babu wasu 'yan bindiga a ƙasar nan, gwamnati ce kai tsaye, inda ya ce masu garkuwa da mutane gwamnati ne, 'yan Boko Haramun gwamnati ne. Ya ce idan kuma ba gwamnati ba ne ba, to lallai ta dakatar da su, shine za a tabbatar da cewar ba gwamnati ne ba. Inda ya ce matuƙar ba ta dakatar da su ba, to lallai yaran gwamnati ne. Inda ya ce shi wannan maganar da yake yi lalle yana yin ta a bakin ransa ne, ya san ko da wani lokaci lallai za a iya kai mishi hari ya iya rasa rayuwarsa. Inda kuma ya gaya ma ɗalibansa ya ce ko da wani lokaci idan kun ji an ce an tare malam a hanya da sunan 'yan ta'adda ko kuma an tare shi a gidansa, to kawai ku ayyana cewar gwamnati ce kawai ta kama shi ta kashe shi, amma babu wani maganar 'yan bindiga. Shi dai wannan babban malami na 'yan Shi'a lalle kowa ya san shi bai da tsoro, kuma musamman dama su 'yan ƙungiyar Shi'a haka suke ko da wani lokaci. Idan ba ku manta ba, ita dai wannan ƙungiya ta Shi'a ta kwashe sama da shekaru 50 a wannan ƙasar tamu Najeriya, inda suke gwabza faɗa tsakaninsu da gwamnati. Har yanzu lalle suna goge reni, har yanzu ba a san wane ne ya fi ƙarfin wani ba. Kamar yadda wannan babban malamin addini yake faɗa, ya ce lalle ai gwamnati ta faɗa cewar ta fi ƙarfin kowa, to tunda ko ta fi ƙarfin kowa, to me yasa su wayannan 'yan ta'addan suka fi ƙarfinta in dai har ba yaranta ba ne? Inda ya ce lalle gwamnati in dai tana son ta ƙaryata shi, to lalle wayannan 'yan bindiga to dole a ɗauki mataki a kansu, kuma lalle ya zamanto babu su. Kuma wannan babban malami abin da yake faɗan nan gaskiya ne, domin ko su talakawa suna shan mamaki, kowa ya san cewa lalle gwamnati ita ke da iko da bindigogi da kuma kayan harbe-harbe, shi ko talaka bai da iko da komai. To amma kuma abin da yake ba mutane mamaki shine sai a ga kuma talakawa waɗanda suke ƙauyawa, wanda ko karatun boko ba su yi ba, suna zaune ne a daji, amma kuma da manya-manyan bindigogi, inda za su dinga su ce wai a ɗauki miliyan 100 kaza a ba su, wanda kuma an tabbatar da cewa waɗannan Fulani in ba dan zamani da ya canza ba, su ko lissafin dubu dubu ma ba su iya ba, tunda za ka ko kuɗi aka ba sai dai su ce jaka 2 ko jaka 3, abinda suka fi ganewa kenan. To amma yau an waye gari sai ka ga kai da kai ilimin boko, kai ilimin addini, lalle wayannan yan bindiga lalle abinda za su samu na rana ɗaya, kai karkenta sai ka ƙara ke rayuwarka baka same shi ba. Amma ne zai baka haushi shine kuma irin abin da wannan malamin addini yake fitowa na gaskiya ya faɗa, in ya faɗa kuma sai kaga an jawo shi a ce lalle za a kama shi a kashe shi. Duk da dai kowa san cewa ita wannan ƙungiya na Shi'a tafi ita kanta tafi ƙarfin, tafi gwamnatin Najeriya ƙarfi, tunda lalle gwamnatin Najeriya sun sa fafata rigima tsakaninsu da wannan ƙungiyar Shi'a, amma kuma ba su ji da daɗi, inda wani lokaci akan kashe 'yan Shi'an nan da dama, su ma 'yan Shi'an wani lokaci sukan kashe sojojin gwamnati, amma su 'yan Shi'a magana da ake lalle har yanzu ba su ɗauki makami ba. To shi yasa duk irin faɗan da ake da su, ko da an yi faɗa da su tsakaninsu da gwamnati kuma an kama shugabansu, za a ga jama'a lalle ba sa goyon bayan gwamnati, ganin cewa lalle ba su riga suka ɗauki makami ba. To amma yanzu abin da ake tsoro shine irin wannan wulakancin da rishin mutunci da ake ma wayannan 'yan Shi'a, to fa ana tsoron duk da suka ɗauki makami za su iya kifar da ƙasar nan, domin an san duk duniya ba wata ƙungiya mai haɗin kai kamar ƙungiyar 'yan Shi'a, domin su 'yan Shi'a lallai sun yarda da mutuwa ko yanzu ne ba sai gobe ba, kuma su babu ruwansu, ko yanzu ɗan sanda ko soja ce zai mashi karan tsaye, to lalle za su wulaƙanta shi, kuma su ba ruwansu da wata dokar gwamnati dan ba su yarda da ita ba. Su dokar Allah da manzon Allah kawai suka daidaita, su bai yarda da wannan doka ta ƙasa ba, domin sun san wannan dokar ƙasa doka ce ta kafirai, kuma kafirai bai kamata a ce kai a matsayinka na musulmi ka bi dokar su ba. To wannan rashin bin dokar ƙasa da suka ce su ba za su ba yana daga cikin dalilin da sa kenan ko da wani lokaci suka yi faɗa da gwamnati. Kuma 'yan Shi'a da kaga sun so su kafa kotunan su daban, alƙalan su daban, lauyoyin su daban. To amma ita gwamnati lalle ko da sun yi ƙoƙarin haka takan rusa musu, takan hana su. To amma dai har yanzu a ɓoye dai komai nasu daban-daban ne, dai ba su fito ne suka bayyana shi a bayyana ba, saboda in sun fito sun bayyana lalle gwamnati za ta rushe musu. To amma lalle ana kudirin cewa lalle sasan watan wata rana su juyin mulki su kwaci ƙasar nan, kuma duk da aka ce lalle sai riga sun kwaci ƙasar nan, to za a dawo aiki da shari'a musulunci, wanda duk ɗan iskan da ya aikata laifi na ba daidai ba, in kai kisan kai lalle za a kashe ka ne, sannan in kai sata ya kai matsayin da za a yanke maka hannu, za a yanke maka hannu, babu lallaɓa ka da za a yi. To kaga a koma da amfani da shari'a musulunci, to lalle kaga ƙasar nan kowa zai ji daɗi, domin duk abin da ya kawo wannan zalunci ya yawa da wayannan ƴan bindigar shine rishin shari'a musulunci. Yau da a ce idan ƴan bindigar nan idan an kama mutum lalle za a kama shi a yanke mishi hannun shi, kaga zai koma da hannu ɗaya, gobe zai ƙara fitowa harkar garkuwa da mutane ba. In kuma a ƙara samun shi ya fito harkar garkuwa da mutane, shi ma ɗayan hannun a kama a yanke, kaga sai a bar shege da gundulmi, ko a haka aka bar shi shikenan, bai sai dai gobe ya ɗauki bindiga ba, sai dai ya raka.
Wani ya ɗauka, amma shi har abada ya gama ɗaukar ta. To amma abin da ke kawara shine rashin doka da babu a ƙasar nan ko da wani lokaci. Sannan kuma irin waɗannan malaman addini wanda za ka ga sun cire tsoro, sun zo ko da wani lokaci sun gaya ma gwamnati gaskiya, sai ga rayuwarsu tana cikin hatsari. Wanda nan da nan da an ga irin wannan bidiyon sai ka ce lalle duk inda suke aje a kama su a kashe su, wanda kuma kowa sun ce lalle su ba su ne masu laifi ba, a su masu fitowa ne su faɗi gaskiya domin a gyara. Domin idan aka ce yau a rayuwa za a zauna kullum ana aikin barna, babu kuma wanda zai tsawatar, to lalle barna sai ta yawaita kuma a ci gaba da barna wanda ba san ranar za a daina ita ba. To amma in an samu masu tsawatarwa, in Allah ya so da wannan aikin barna za abin zai zo da sauƙi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Gwamnati ce ke faɗa da talakawanta. Gwamnati ce ke faɗa da talakawanta. Wallahi tallahi ko ka fara ba. Kun ga kashe-kashen da ake a Zamfara, kun ga wanda ake a nan Katsina, kun ga wanda ake a sauran wurare, wallahi gwamnati ce. Ku daina cewa 'yan ta'adda, gwamnati yake kashe mutane a cikin riga 'yan ta'adda. Sun faɗa, sun faɗa, sun faɗa, suka ce za mu ƙirƙira ƙungiyoyi. Wannan na jin ko 203 ne ko 13, wani bature yake faɗa, ya ce za mu ƙirƙira musu ƙungiyoyi wayanda ba sai mun kai soja ba su yi faɗa a madadinmu. A cikin jawabin Professor Manuel Rich ya kawo wannan, za mu samar da ɓangarori daban-daban, wa'annan da sunan 'yan ta'adda, wa'annan da sunan masu addini wanda ake kira Boko Haram, da wa'annan kuma 'yan ta'adda. Amma mene suna aiki ne ma gwamnati, gwamnati suke ma aiki jama'a. Wallahi gwamnati suke ma aiki. Idan kuma ba haka ba ne, in ƙarya nake yau gwamnati ta taka musu burki. Ai sun ce ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati ko? Yawwa. To ga wannan sun fi ƙarfin gwamnati, me wannan ke nufi? Ko dai ba gwamnati ko gwamnati ke sa su ana yi. In ka ce ba gwamnati sai ƙarya kake, akwai gwamnati. Saboda haka to wa ya sa su? Wa ke ba su kariya? Gwamnati. Saboda haka jama'a, gwamnati ce bandit. Ku iya wannan ya zauna a bakinku. Gwamnati ce Boko Haram. Gwamnati ce bandit. Gwamnati ce kidnappers. Ku faɗi wannan a masallatai da wuraren zama ko ina ku gaya ma mutane. Wallahi gwamnati ce, duk wannan abubuwan da na faɗa gwamnati ce. In tana so ta ƙaryata ni, ta kawo maganin su yau. Sai ya tabbata ba gaskiya na faɗa ba, amma da gaske nake, haka abin da na faɗa haka ne, gwamnati ce. Ku daina cewa kidnappers. In an kawo hari ƙauyen ku ba fata muke ba, sai ku ce yaran gwamnati sun kawo hari ƙauyen ku. Ku daina cewa ɓarayin daji. Yaran gwamnati sun kawo hari a wuri kaza, yaran gwamnati sun kai hari wuri kaza. Ku riƙa faɗa su ji, su san kun sani, ba kuma ƙyale ku za su yi ba. Kamar yadda na ce, haɗa kai domin kare kai wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne mutane su haɗu su kare kansu. Unguwa ce, gari ne, ƙauye ne, ko ina mutane su lalle mutane su kare kawo kansu. In an ka farmaki ka mai da martani don ka kare kanka. Wannan shi wajibi ne. Wannan wajibi ne. Wannan wajibi ne na addini, wajibi ne na hankali, wajibi ne na dokokin duk duniya. Dada da me za ka kare kanka wannan yanayi zai nuna. Ko ma menene za ka mallaka don kare kai, ya kamata ka mallake shi don ka kare kanka a gidanka. Amma kai kar ka farmaki kowa, kar ka kai ma kowa farmaki, kar ka hari kowa, amma ka kare kanka. Kuma kuna nan, kuna nan. Kun ga wannan maganganun da nake faɗa? Ina faɗan su ne bakin raina. Saboda na san za su iya zuwa, za su iya bin hanyoyin da za su ga cewa sun ɓatar da ni akan wannan abin da nake faɗa, saboda tonan asiri ne. Amma kuma ni wannan shine amana ilimi da Allah ya ɗora mani.
Za ku yi nema na ku gaba na an batar da ni ko akan hanya ko a gida ko da wani dalili ko ƴan fashi ko ma mene za su iya bin hanya, saboda an tona musu asiri. To ko duk inda na samu dama na tsaya, insha Allah zan tona. Bakin raina nake. Ko ci kuka yi an ce ‘yan ta'adda sun tara malam, ba ‘yan ta'adda ba ne, gwamnati ce. Ko ji kuka yi an ce ‘yan ta'adda sun kai malam farmaki ko ‘yan barayin daji ko, wallahi gwamnati ce, ku tuhume ta. Wakilan gwamnati ne kuma gwamnati suke ma aiki. Ƙarin bayani sai mun haɗu a gaba. Wassalamu alaikum warahmatullah.